Wannan yana nuna mana da gaske Allah ya shafe ayoyi da yawa. Shafe-shafen da aka yi a cikin Alƙur'ani na annaskh, wato abin nan sun kasu kashi uku ne. Wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya shafe ayar karatunta sai ya bar hukuncin yana nan, shine naskhu tilawati ma'a baqa'il hukum. Na biyu kuma shine Allah ya shafe hukuncin amma ya bar ayar ana karanta ta. Wannan kuma shine naskhul hukmi ma'a baqa'it tilawa. Na uku kuma shine wato naskhu tilawati wal hukmi ma'an, a shafe hukuncin a shafe kuma ayar duka. Bayan da akwai hukuncin akwai ayar, sai a daina karatunta kuma a daina hukuncin. Na fata an fahimta. Yadda wannan yake shine Allah Maɗaukakin sarki yana iya shafe wato hukunci da da ya faɗa, amma ayar da ya faɗa ɗin ita ayar tana nan ana karanta ta, amma hukuncinta ya daina aiki. Irin wannan a cikin Alƙur'ani shine kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Allah ya ce an wajabta muku cewa idan ɗayanku ya zo mutuwa to yayi wasiya ga iyayensa da kuma ‘yan uwansa makusanta, amma yi wasiya wadda ta dace. Daga baya wannan hukunci ya tashi, babu shi yanzu a musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith. Allah ya ba wa duk wanda ya cancanci wani haƙƙi, Allah ya ba shi haƙƙinsa. An riga an raba gado, don haka babu wasiya ga mai cin gado. Babanka Allah ya ce zai ci 1/6 idan akwai 'ya'ya, zai kuma ci asibci idan babu 'ya'ya. To baka isa ka zo ka canza wannan bayan babanka zai ci 1/6 saboda kana da 'ya'ya sai ka ce kai baban an zo a ƙara masa kuma wani 1/6 ɗin sai a haɗa mishi sai ya zama 2 ne bisa shida. Baka isa ka yi wannan ba. Ko kwabo kuma ba za ka iya cewa idan na mutu baban an bashi kaza a ƙara masa da naira kaza, baka isa ka yi wannan. Abinda Allah ya bashi nan shine nasa. Haka baka isa ka yi wa wani ɗanka ba, ko ka yi wa wata matarka bayan ka ce matan duka a raba daidai yadda Allah ya ce, amma wance a ƙara mata abu kaza, ko wance na bata gida kaza, ko wani cikin ƴaƴanka ka ware shi banda gadon da Allah ya bashi, ni na bashi in na mutu a bashi abu kaza. Shine fala wasiyata liwarith. Da akwai a cikin Alqur'ani, sai Allah ya soke wannan hukuncin, amma ayar har yanzu ana karanta ta, tana na a cikin suratul Baqara. Wannan shine shafe hukunci amma a bar me karatu. Sai kashi na biyu shine a shafe karatun amma hukuncin yana nan, wato shine nasku at-tilawati ma'a baqa'il hukum. Misali akan wannan shine hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar akan haddin wanda ya yi zina kuma ya taɓa aure. Wannan hukuncin da akwai shi a cikin Alƙur'ani, a cikin suratul Ahzab. Ash-shaykhu wash-shaykha idza zanaya farjumuhu malbatta jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Da haka ayar take a cikin suratul Ahzab, sai aka goge ta. Ba za ka sake karanta ta a cikin suratul Ahzab ba, ma za ka ganta ba in ka buɗe, amma hukuncin yana nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da hukuncin a aikace kuma ya faɗa a hadisinsa, amma ba za ka karanta a cikin Alƙur'ani ba. Wannan shine naskhu at-tilawati ma'a baka'il hukum. Kaga an cire karatun amma hukuncin fa yana nan. Sai kashi na uku shine a goge hukuncin kuma a goge karatun.
Sai zama dukansu babu. Kaga zama nan sak min ayatin kuma nun sihan duka biyu. An goge karatun, an goge hukuncin, kuma an mantar da karatun, ba a karantawa. Irin waɗannan kuma an ma manta da ayoyin, yanzu babu su. Allah riga ya mantar don kar wani ya zo ya rinka confusing mutane da Alƙur'ani. Sai Allah ya sa duk aka manta da su. Ya tabbata cikin hadisi na Nana Aisha take cewa da Suratul Ahzab nan da kake ganin ta ta kai Suratul Baqara yawa. Yadda kake ganin Suratul Baqara take da yawa, haka da Suratul Ahzab take da yawa. Amma aka rinka goge karatu da hukunci, aka rinka rage karatu da hukunci, har sai da ta zama yadda take a yanzu, Suratul Ahzab ɗin nan. Kaga duk wanda aka goge na yanzu, yaya ayoyin suke ake karanta su? Nunsiha, an manta su. Mai hukuncin da yake ciki a da, nan min ayatin, an riga an shafe hukuncin. An fahimta? Waɗannan su ne kashe-kashen nau'ukan naskh guda uku. Sannan mu sani wannan annasku ɗin, asalin ma'anarsa da muka ce shine arraf'u wal izala. Idan ya zamana ma'anarsa shine shafewa zalla, ok, shi annasku yana zuwa da ma'anan annaqal a Larabci, kamar yadda za ga a cikin Alkur'ani irin wannan kalmar, amma ba ma'ananta nasku irin na shafe aya ba. Da Allah ya ce inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, bi ma'ana inna kunna naktubu wa nanqulu ma kuntum ta'malun. Wannan shine kwafa, abinda kuke aikata mu kuma muna ta kwafa ana rubutawa. Wannan shine ma'anan annasku, shifta kenan, ko kuma ka ɗauki wannan ka kwafa. Sannan annasku yana zuwa kuma da ma'anar wato ɗauke hukunci ɗin, irin wannan da muke magana a kai kenan. Sai dai shi irin wannan ɗauke hukuncin yana zuwa ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko ita ce wato annasku bi al-athqal ila wato al-akhaf. Na biyu shine annasku bil akhaffi ila al-athqal. Na uku kuma shine annasku bil musawi ila al musawi. Kashi nawa kenan? Kashi uku. Kashi na farko shine a yi daga sama zuwa ƙasa. Kashi na biyu a yi daga ƙasa zuwa sama. Kashi na uku shine a yi daga daidai zuwa daidai. Akwai na huɗu ne? Ai babu. Daga sama a zo ƙasa, daga ƙasa a je sama, da kuma daga tsakiya a tsaya a tsakiya. Wannan su ne guda uku ko? Duka ana samun su a cikin annasku. Bil afqali ila al akhaf, daga sama a dawo ƙasa. Allah yana iya hukunci yana da tsanani, sai Allah ya rage shi, sai a ce ya dawo mai sauƙi.